Shugaban rukunin kamfanin BUA, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, ya ce nan da 'yan kwanaki farashin kayan abinci zai sauka ƙasa a Najeriya. Ya bayyana haka ne yayin da yake zanta da manema labarai a Lagos bayan kammala bikin sallah tare da shugaban ƙasa Bola Tinubu. Rabiu ya kuma yi hasashen cewa a halin yanzu a kasuwar canji, nan ba da daɗewa ba naira za ta zamo 1,000 akan kowace dala. Shugaban rukunin kamfanin na BUA ya kuma yaba wa shugaba Tinubu da Babban Bankin Najeriya CBN kan ƙoƙarin da suke na daidaita farashin canji, ya kuma yaba da ƙoƙarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Sannan ya kuma yi hasashen raguwar farashin kayayyaki sannu a hankali nan da watanni masu zuwa, inda ya bada misali da raguwar farashin man dizal a baya bayan nan, wanda a baya an sayar da shi akan ₦1,700 akan kowace lita, amma yanzu yana akan ₦1,200. Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Lagos ya sha alwashin cewa za a rushe wasu gine-gine domin samun damar tsaftace kasuwar Dosunmu yadda ya kamata. Sanwo-Olu ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a lokacin da ya ziyarci kasuwar da gobara ta tashi a ranar Talata. Gobarar dai ta lalata ƙasa da gine-gine 14, inda gine-gine huɗu suka ruguje, kamar yadda coordinator hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa Ibrahim Farinloye ya bayyana. Ga dai ci gaban rahoton batutuwan da ke jiɓi da tattalin arzikin ƙasa.